Mai saurare, Assalamu alaikum. Barka da sake kasancewa ta cikin tashar Hausa Bakwai a cikin cigaban karatun littafin Matar Ahmad, wallafar Aisha Eba Gudu, tare da ni mai karantowa Ummu Ramadan. Kashi na biyu. Yola shine garin su Ahmad. Gaskiya Ahmad mai yan uwa ne, sannan kusan suka duk a kammale suke a unguwa ɗaya, wato estate. Ko kaɗan bai yi gangancin yin unguwarsu da ita ba, tun farko dama shi ba mai son zaman unguwar ba ne. Don haka can ya fita ya yi ginin shi wani unguwar daban, a can suka wuce da Rabi'a. Tun daga haraban gidan suka saki baki suna kallon daular duniyar, duk da dare ne hakan bai hana su ganin tsabar kyawun wurin ba. An zagaye gidan da wasu fitilu masu matuƙar kyawun gaske. Allah sarki Rabi'atu. Duk sai ta ji ta raina kanta da kyawun gidan yayanta, duk haɗuwar shi da take gani. Cikin gidan kuwa ba a magana, komai na cikin gidan abin kallo ne, abinci mai rai da lafiya da motsi aka kawo musu. Tana daga inda take kwance can ƙarshen gado ta juya musu baya, duk wani tarin jin daɗi da tango a cikin gidan hakan bai sa ta ji tana son zama da Ahmad ba. Anti zai ce ta ce da ita, wai ni ke ba za ki ci abinci ba ne? Ta ce eh, ba tare da ta juyo ba. Saboda me ba za ki ci ba, bayan duk wunin yau ban ga abin da kika sa a cikin ki ba? Cikin muryan kuka ta ce na ƙoshi. Ta zauna kusa da ita tana mai ɗaura kan Rabi'a a saman cinyarta. Tana jin yadda kukan ke sa ta jin wani iri, ta ce zuwa yanzu ya kamata a ce kin yi haƙuri kin daina kukan nan haka. Kuka ba maganin da zai yi miki. Gwaggo da ta ɗaga robar Hollandia ta sha ta ajiye ta kankance idanuwa ta ce ke ma biye mata zaki yi kenan. Kar Allah ya sa ta ci cikin ta ko naki, yarinya sai taurin kan tsiya. Ki ma gode wa Allah da ya baki wannan gatan ya jeho ki cikin daula fiye da wadda kika baro. Ke dan Allah ma na son ki ai, amma abin da kika aikata ko sadaka aka ba da ke da ƙyar za a samu mai amsar ki, ja'ira kawai. Ta gaji da sauraron banzayen baƙaƙen maganganun Goggo masu ƙona mata zuciya. Miƙawa ta yi cikin sanyin jiki ta shige toilet. Can ta ci gaba da kukanta har sai da ta daina jin motsin su, alamun sun yi bacci, sannan ta yi wanka ta fito. Tana kwanciya wayarta ta fara ƙara sauti mai daɗi ba tare da ta duba sikirin ɗin ba. Ta ɗauka, shiru ta yi, ta ƙi yin magana. Cikin sanyayyar muryar shi ya ce kin yi bacci ko har yanzu kukan murna ki an kawo ki gidan Ahmad? Me damuwarka da kuka na? Babu, ƙaramar mara kunya. To me yasa ma ka kira ni? Ya ɗaga kafaɗansa kamar tana ganin sa. Kawai zan so ki kwanta ki daina tunanin nawa ne. Don haka ki yi bacci. Ai kin riga da kin zame min ƙarfin ƙafa, ya zan yi da ke? Yayi ƙasa da murya. Ni Ahmad tawa ta same ni daga taimako an maƙala min ke? Ya ƙarasa cikin sanyin murya. Gashi duk kin rusa min budget ɗina, don haka ki bi ni a hankali. Wani irin haushi ya mamaye ta, ji take kamar ta sa ihu. Ya ce yarinya na ji kin yi shiru, ko kin fara nadama ne? Ta sauke nauyayya ajiyar zuciya sannan ta yi numfashi tamkar mai asma. Idan wannan dalilin ya sa ka kira ni, ka sani babu wuri a zuciyata da zan saka ka har na tsaya yin banzan tunani a kanka. Ya yi ƙasa da murya ya ce ƙarya kike yi yarinya, dole ki yi tunanina, na dai kira ne na jiya ciwon kan naki. Ta ce ai tunda ka ƙara kira na ya dawo. Dariya ta bashi, ya ɗan yi murmushi ya kamo lip ɗinsa. Ya soma tsotsa sai da ya ji tana niyyar ajiye wayarsa ne ya ce kin gama duk iskancin ki, za ki zo hannuna ne. Ta yi shiru ba tare da ta sake ce masa komai ba, ta ajiye wayar tana taɓe baki. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai lumshe idanuwansa sannan ya miƙe ya shiga bedroom. Washe gari sun daɗe ba su farka ba saboda gajiyan tafiya, kamar yadda ta saba toilet ta shiga ta yi brush sannan ta yi wanka. Ɗaya daga cikin towel ɗin da ta gani ta ɗaura a jikinta sannan ta yafa wani aka ta fito. Gwaggo na zaune tana breakfast ɗin da ya aiko musu da shi, ta kalle ta yadda idanunta suka kumbura saboda kuka. Ta taɓe baki, in dai kuka ne kya yi shi kya gaji, bata ƙarasa ba saboda ƙwarewan da ta yi. Duk da halin da Rabi'a take ciki sai da dariya ta so kuɓuce mata. Mai kawai ta shafa sannan ta fara neman kayan canjawa, sai dai me ta manta bata zo da kaya ko guda ɗaya ba. A zuwanta ita ba za ta zauna da shi ba, gashi kuma ba za ta iya maida kayan da ta saka ba. Antizi ta ce ke da baki zo da kaya ba, wani kaya zaki saka kenan? Wallahi ni ma ban sani ba anti, ban ɗauka da gaske kawo ni za ku yi ba. In ba mu kawo ki ba a can za mu yi ta zama da ke, ni na rasa irin wannan auren da ko lefe ma babu. Gwaggo ta katse musu maganar da suke. Kwantar da kanta ta yi a cinyar Antizi saboda kukan da ya so ƙwace mata.
Ban son shi anti, wallahi ban son auren nan, don Allah ki taimake ni kar ku tafi ku bar ni a gidan nan, please anti. Hannu ta sa tana bubbuga bayan ta alamar rarrashi. Subhanallahi, ke da kanki kike roƙona da in raba aure? Ki ma daina wannan maganar. Ke ba yarinya bace, da iliminki kin san duk wani hukunce hukunce akan aure. Ki kwantar da hankalinki, ki ma mijinki biyayya. Ɗauke kanta ta yi daga saman cinyar Anti Z ta koma can gefe ta ci gaba da kukanta. Tunda bata ga alamun za ta samu mafita daga gare ta ba. Kukan nan ba zai miki maganin komai ba. Ki tashi ki shirya kafin ya shigo. Gidansu za mu je da ke kamar yadda ake yi. Ni babu inda za ni. Haka za ki zauna da ɗaurin ƙirji kenan? Ina jin na manto kayana a gida. A'a, da idona na ga sanda Dija ta sako miki su. Anti Z ta tashi tana dubawa, amma sun duba duk jikunkunan kayan da suka zo da su babu na Rabi'a. Sai dai hijab ɗinta da ta bata aro ta saka don kayanta ba za su mata ba. A ɓangaren Ahmad kuwa yana tashi ya yi wanka da breakfast, sashen mahaifiyarsa ya fara shiga ya gaishe ta. Tana zaune cikin ƙayataccen falon ta gida a saman kujera. Tun daga yanayin da ta hango shi ta san bai cikin walwala, gaishe ta yi cikin yanayin fara'ar da yake ƙaƙarowa. Sannan ta mishi barka da zuwa cikin kulawa. Jin shiru bai ce mata komai ba, ta sake kallonsa ta ce, ya na ganka wani iri, me ke damunka? Ba komai ummi, me kika gani? Yanayinka gaba ɗaya ya canja mana, komai naka da alamun damuwa a tattare da kai. Gani kusa da ummi na, me zai dame ni? Kawai dai yanayin tafiyar ne. Murmushi ta yi saboda jin daɗin maganar tashi, amma duk da haka bata gamsu da bayanin nasa ba. Addu'a kawai ta mishi a ranta, Allah ya yaye mishi ko ma menene. Daga ɗakin ummi shi sai ya shiga ɗakin kishiyar mamansa, Hajiya Ladidi, ita ce ta biyu, ya daɗe yana jira kafin 'yan aikinta su mishi iso. Gaisawa kawai suka yi ya fita zuwa ɗakin Anti Zaliha, ita ce ta uku a ɗakin a matan babansa. Kuma amarya. Sallama ya yi a falon babu kowa, yana niyyar neman wurin zama ya ji an riƙo shi ta baya. Juyawa yana kallon ta, ta sakar masa murmushi. Khadija ce ɗiyar yayar antansa kuma yarinyar da aka musu baiko da ita. Sakin baki yana kallon ta don shi tsakani da Allah har zuciyarsa ya mamanta da ita. Jijjiga shi ta yi ya dawo daga hayyacinsa ta ƙara sakar masa murmushi, mu je ko? Saukar da arjiyar zuciya yayi sannan ya bi bayanta har zuwa dining, ta ja mishi kujera ya zauna. Ta zuzzuba masa girkin da ta mishi sai binta yake da kallo kawai. Murmushi ta ƙara masa, ka ci please, tunda na ji ka dawo na tashi tun da safe na girka maka. Duk da bai jin cin abincin haka nan ya fara ci, duk da ya kasa ce mata komai, gashi ta ki nuna alaman shi mai laifi ne a fuskarta. Dankalin farko da ya kai bakinsa da ƙyar ya haɗiye sai da ya haɗa da ti sannan. Gani ya fara ci ta nisa sannan ta fara magana ta ce, me yasa baka kira ni da ka tafi ba? Kuma ni ko na kira ka ba za ka ɗaga ba. Idan na samu ma ka ɗaga ɗin sai ka ce min za ka kira ni, laifin mai na maka ne? Bai san amsar da zai bata ba, don ya kau da maganar kawai sai ya ce mata, anti ko bata tashi bane ba? Bata farka ba, ka bani amsa na please. Me na maka ne da na cancanci hakan daga gare ka? Baki min komai ba, kin san na faɗa miki biki na je, hidima ban samu lokacin da zan kira ki ba. Yanzu lokacin da zamu na waya ne ba za ka samu ba? Miƙewa ya cikin ƙosawa da maganar, ba za ki gane ba ne. Ya isa a ce na gane hakan ya Ahmad, baka damu da ni ba ne kawai. A nan hidimar aiki na hana ka nuna min kulawa, a can kuma hidimar biki. Ta ƙarasa maganar a cikin kuka. Hankalinsa ne kuma ya tashi, kukan mace na karyar masa da zuciya, cikin rarrashi ya fara magana. Mena kuka kuma? Ni ɗinnan naki ne fa. Duka yaushe ne zamu zauna a inuwa ɗaya? Kin ga ta waya ma ya ƙare kullum ina tare da ke. Maganar shi ta ɗan yi mata daɗi, ta ɗan tsagaita da kukan, yanzu akwai inda zan je, idan na dawo sai mu yi magana ko? Don kamin ta bashi amsa ya yi hanyar fita ba tare da ya jira abin da za ta ce masa ba. Daga nan gidansa ya wuce yayin da ya ajiye Rabi'a, ya ɗan yi tafiya kafin ya isa gidan da yake, akwai ɗan nisa unguwar da gidansu. Titin gidan ya bi har daidai ƙofar falon, a nan ya yi fakin sannan ya fito. Kai tsaye ɓangaren da take ya wuce ya yi sallama sannan ya shiga. A falo ya iske Gwaggo tana kallo, ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta, cikin zaƙuwa ya miƙe yana son ya shiga ya ga Rabi'a. Bara na shiga na gaishe da Anti Z, ya ce da Gwaggo. Kafin ta bashi amsa sai ga antin ta fito. Yauwa ga ma Zainabun nan. Murmushin yaƙe kawai ya yi, ita ma ya gaishe da ita sannan ya koma ya zauna kanshi a ƙasa. Jefi-jefi suke fira, ya ji shiru babu wanda ya ce mishi ya je su gaisa da Rabi'a.
Gashi yana sauri, akwai abubuwan da zai yi idan ya fita. Miƙewa yi kamar zai tafi. Zan wuce anti, zan ɗan je wani wuri, ba da abin da kuke buƙata ko? A'a, babu komai. Tom kenan. Ya ɗan sosa ƙeya yana kallon gefe. Rafi'a tana lafiya? Lafiya lau take, sai ciwon da take son ɗaura wa kanta, in ji Gwaggo. Murmushi anti zai ta yi ta ce lafiya lau ta tashi. Salama ya musu ya fito, a hankali yake tafiya har ya fita daga falon. Sosai ya so ganin Rabi'a. A motar ma kasa tadawa ya yi kewar faɗanta. Waya sai ya ɗauko ya tura mata text, fito gani ina jiran ki. Ya je yana jiran amsar ta, shiru bata fito ba kuma bata maido mishi da amsa ba. Jiran ki nake fa. Shi ma sai da ta ɗau lokaci sannan ta maido mishi, na ƙi in fito ɗin, na maka me? Don mijinki na kiran ki sai kin ji dalili? Miji fa, ni ban iya rashin kunya ba. Da baka shigo ba ma ka kyauta min. Kawai kice kina son gani na ba ko? Idan ta ce ba ta son ganin shi ba zai je ba kenan. Tunanin take ta rasa amsar da za ta mayar masa. Sai da ya ji shiru sannan ya fita cikin dakewa ya koma cikin gidan cikin kamar yana sauri ya ce da anti Zee, ina sauri ɗazu na manta akwai saƙon da zan ɗauka. Ayya, gashi ka yi tafiya biyu, ka shiga. Tun kafin ta ƙarasa ma har ya wuce ciki. Can ya hango Rabi'a a tsakiyar gado zaune ta miƙe ƙafa ɗaya. Ta ɗage ɗaya tana latsa waya, taɓe baki take tana kallon wayan kamar shine a gabanta. Sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya ce wannan kallon fa na waye? Tsorata ta yi ta jefar da wayan da sauri ta rufe jikinta cikin hijab ɗin. Murmushi ya yi ciki-ciki ya taho inda take, ya a hankali dai kar ki ɓata ma amarya ta gadonta. Taɓe baki ta yi, wanda ya fi shi ma sai na mayar mata. Na ga ba ni na ce ka kawo ni gidan ba. Haka ne fa, biyo ni kawai kika yi. Waye biyo ka? Ka kawo ni dai. A'a, sai dai ki ce baki zuwa. Ajiyar zuciya ta sauke, me ya shigo da kai? Wani abu. Ni fita ka bani guri. Dukawa yi daidai da saitin fuskarta, tana ja da baya har ta jingina da bango. Idan na kifa. Maraicewa ta yi ta ce maraicewa ta yi saboda yadda duk ta dabarbarce don Allah. Ya lura da yanayin takuran da ta shiga, ya ɗaga mata gira ya ce ya wuce, sannan ta saukar da ajiyar zuciya. Sai da ya bar gidan yana hanya ya tuna da shi ne ya hana a taho da kayanta a cewar zai mata lefe. Wayan shi ya ɗauka ya sake mata text, akwai kayan amaryata a wardrobe, zaki iya sakawa aro. Rike take da waya a hannunta har yanzu ba ta da alamun tashi. Sake jin shigowar text da ta yi ta buɗe saƙon da ta ci karo da shi ne ya yi mugun ɓata mata rai. Da takaici mai Ahmad yake nufi da ita, ta rinƙa girgiza kai haɗe da juya maganar a ranta. Wai ita yau za a ce ta yi amfani da kayan aro, na aron ma na kishiya. Ta ja dogon tsaki, ko ina ruwan shi da sa kayana da zai wani dame ni da kayan aro? Tsakin ta kuma ja, Allah kuwa tunda na matarsa ne ba zan saka ba, sai dai ya sani da zai yi da ni. Ta koma ta yi kwanciyarta ta ci gaba da lallatsa wayarta, amma still ba ta bar jin ranta a ɓace ba. Har aka kira sallah tana nan kwance tunanin yadda za ta yi da Ahmad da kuma wannan wahalallen auren nasa take. Gwaggo ce ta shigo ta ce ke biki ji an kira sallah ba ne? Ta turo baki, ai yanzu zan tashi. Gwaggo ta ce kar ma ki tashi ki ta zama ja'ira mai ɗan banzan taurin tsiya. Miƙewa ta yi ta shiga bayi. To duk wani ranar banda sallah babu abin da ke tada Rabi'a. Da ta yi kuma take komawa ta yi kwanciyarta. Ahmad ma bai samu damar dawowa gidan ba saboda abubuwan da suka sha kansa. Ya kuma kira ta yafi a ƙirga ta ƙi ɗauka, sai da ya sa aka kawo musu abinci. Da misalin ƙarfe 9 na dare ya shigo ɗakin haɗe da sallama. Cikin doguwar rigar jallabiya sai zuba ƙamshi yake don gaba ɗaya falon ya rikiɗe da ƙamshin turarensa. Gwaggo na ganin shi ta washe baki tana masa sannu da zuwa, ya zauna haɗe da gaishe su suka amsa. Ahmad ya yi murmushi ya ce daman na zo na muku sai da safe ne, ba kwa buƙatar wani abu? Anti zai ta yi sauri ta ce ba ma buƙatar komai, an gode, Allah ya albarka, ya amsa da amin. Hira suke yi da Gwaggo har Gwaggo ta ce ɗan nan ya kamata a ce gobe mun wuce gida. Ahmad ya ce haba dai Gwaggo, da wuri haka, ku ɗan ƙara mana kwana 2. Gwaggo ta baje ido ta ce ai haka kuwa, kai dai bari mu tafi, ai mun ga wuri, Allah ya ba da zaman lafiya. Magana take masa amma shi gaba ɗaya hankalinsa na kan ƙofar ɗakin da take. Ya damu ya san a wani hali take, duk da ba wai son ta yake yi ba, amma ai yanzu haƙƙinta ya rataya a wuyansa, dole ya kula da ita.
Yana son shiga amma kunyarsa Antizi ta hana shi, don haka ya miƙe ya musu sai da safe. Ko da ya shiga mota ma kiran ta yi, amma shiru ta ki ɗauka, har shi ma haushin ya kama sa. Ya ɗaura wayar kan bakinsa, to me take nufi da ƙin ɗaukar wayarsa? Wayar sai ya ɗauka ya tura mata text, "Na kira ki kin ki ɗaukan wayata, kar ki yi tunanin ko dan na damu da ke ne. Na wuce wurin amaryata, hope dai kin yi amfani da kayan aro." Sannan ya yi wa motar saki ya bar gidan. To, ko yaya wannan zama na Ahmad da Rabia zai kasance? Mai saurari, a danna liking a kuma yi comments domin jin ra'ayoyinku. Sai a ci gaba da bibiyar mu domin jin ci gaban wannan karatun littafi.